To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba barkanmu da sake saduwa a wannan channel namu mai albarka na Hausa Online TV. So yau zan kawo muku bidiyo, ci gaban bidiyon da na yi na yadda ake P2P, sannan kuma a yi withdraw zuwa exchanger idan har lokaci ya bari, insha Allahu Rabbi. So za mu kwatanta mu gani. So kai tsaye idan har ka riga ka gama buɗe wannan link da na ajiye muku na P2P, so ka riga ka gama buɗewa, ka yi komai. So abin da za ka yi, za ka koma, na ce ku yi adding ɗin shi home screen. Kun gane? Ku yi adding ɗin shi a home screen. Idan ku yi adding ɗin shi a home screen, za ku gan shi kamar haka. Misali, bari mu je kuma mun yi adding ɗin shi a home screen. So idan muka gama mun yi adding ɗin shi a home screen, za mu je mu duba mu gani. Ok, P2P. Za mu gan shi, sai wato gashi nan, gashi nan, kun gan shi nan. To za mu taɓa shi kamar haka, zai buɗe. Za mu jira shi ya gama searching. So zai buɗe. Idan ya buɗe mana guri kamar haka, so kamar yadda na gaya muku, so za mu jira mu gani. So kar ku manta mun shigo, za mu gan mu nan guraren kamar haka ko? So ga sell, sai mu taɓa sell. Kun gane ko? So bayan mun taɓa sell kamar haka, kamar yadda na gaya muku, kun gane ko? So dole sai mun yi deposit. Kun gane? Dole sai mun yi mene? Mun yi deposit na shi kanshi Airtime ɗin. So kafin mu zo mu ci gaba da abin da za mu yi. So ya za mu yi mu je mu yi deposit? So za mu tafi mu je mu yi deposit yanzu insha Allah. So hanyar da za mu bi deposit ɗin, za mu zo mu taɓa ɗan kan nan mutum nan, ga wani ɗan kai nan ko? So za mu taɓa shi kamar haka, ga overview. Mun taɓa overview. So za mu jira. Za mu ɗan jira shi ya buɗe. Kar ku manta fa, bidiyon step by step nake muku saboda ku gane. So za mu zo ƙasa. Kun ga ga deposit, to za mu taɓa deposit. So idan mun taɓa deposit, kun ga gashi nan sun nuna mana menene za mu yi deposit. Shin USDT za mu yi deposit ko Airtime za mu yi deposit? Za mu canza shi zuwa ETH. Kun gane ko? So ga wannan shine receiving address. Kar ku manta wannan fa da shi kuka buɗe Airtime ɗinku. Kuma da shi za ku buɗe wannan exchanger. Kun gane ko, wannan wallet ɗin? So za mu yi copy. Kun gane ko? Za mu yi copy shi email ɗin nan nawa wanda na buɗe Airtime ɗin da shi za mu yi copy. To za mu tafi can cikin account ɗinmu na mene? Na Airtime. Kun gane? So gashi nan na shigo nan. Bari ya buɗe. So bayan ya gama buɗewa kamar haka, ina zan je? Zan taɓa wallet, ga wallet nan. Zan taɓa wallet. To kun ga na taɓa wallet. Kun ga ina da guda, wannan wallet ɗin akwai guda 117. So dama minimum guda 100 ne wanda za ka iya turawa can ciki. To za mu zo mu taɓa send ɗin nan. Bayan mun taɓa send, ga wani guri nan da aka sa deposit into Airtime P2P, sai ka taɓa shi. Kun gane ko? So ga shi nan guraren za ka sa amount ne. To bari mu sa ma all gaba ɗaya kawai. A no, ba shi ba. So kar ku manta, in kuka zo kun ga gem nan ko, ga ETH. To za ku taɓa kan ETH ne kamar haka. Sannan sai ku sa max. Kun ga ina da ɗari da wani abu ko? So ga email ɗina nan already automatic. Dama na taɓa sa shi, to ga shi nan ya fito. Email ɗin da na buɗe Airtime ɗin da shi ne, kuma da shi ne register wancan. Kun gane ko? Za mu yi requesting OTP. Za mu danna nan saboda su tura mana OTP. Mu je cikin email ɗinmu mu ɗauko. So bari mu tafi cikin email. Wannan ɗin ɗayar. So ga shi nan sun rubuto, sun turo mana, ga shi nan note, ga shi nan ko? To za mu taɓa shi. So mun taɓa shi, za mu je ƙasa. To za mu yi copying ɗin wannan. Kun gane ko? Za mu yi copying. So idan muka yi copy, za mu tafi cikin mene? Cikin Airtime ɗinmu kamar nan. To ga shi nan za mu sa musu wannan abin da muka yi copy. Kun ga mun sa? To za mu taɓa send. Ga shi nan suka ce za su ciri 2.3 na Airtime ɗin, muka ce yes. Kawai za mu taɓa confirm. Shikenan, kun ga sama sun ce token successfully. Kun gane ko? So already sun riga sun tura mana. Kun gane? So za mu koma can ciki inda muka baro. Kun gane ko? So nan kenan. To.
To shikenan, muna nan gurin. So za mu yi refreshing. To dai mun san cewa yanzu yanzun nan muka tura, zai ɗan ɗauki ɗan mintuna, kun gane ko, kafin ya sauko. So gashi nan, za mu ɗan jira shi kaɗan in sha Allahu Rabbi. To alhamdulillah, kar ku manta na turo ETH ɗari da wani abu ko da 17. To gashi nan ya zo min nan, kun ga shi nan, ɗari da nawa? 117. Bari mu ku duba history. Bari mu shiga history. Kun ga shi, gashi nan, deposit successfully, kun gane ko? To bari mu je za mu yi selling, kun gane? So za mu je za mu yi selling. To ina za mu je? Za mu ƙara taɓa nan ne, sai bari mu ƙara taɓa shi. So a nan za mu yi back ne, kun gane? Za mu yi back domin mu koma mu yi sell. To gashi nan muna cikin nan guraren, kun gane ko? To za mu zo mu taɓa sell kamar haka. Kun gane? So mun taɓa sell. To a nan guraren za mu zaɓi wanda muke so za mu saida mawa. Wane ne yake da ɗan abun nan? To bari mu ga wannan. To bari mu ga wannan. In zai siya za mu saida mashi. So kun gane? So bari mu ce all airtime. To kun ga less than seven. Okay. So wannan ya ce daga sai na $7. To za mu koma baya. Za mu zaɓi wanda za mu saida mawa. Kun gane ko? To ga wannan less than five. Bari mu taɓa shi. Sai mu sa all airtime all. So kun ga wannan za mu iya saida mashi. To sai muyi mene? Sai mu ce send, sell. Kun gane ko? Za mu ce sell. So kar ku manta nan ma za su iya cewa sai mun ɗansa OTP. Okay. To selling successfully. Kun gane ko? Ya riga ya saya. To menene za mu yi? Still shi ma za mu koma nan kan mutum ɗin nan again. Za mu koma kan mutum ɗin nan mu taɓa overview. To yanzu za mu yi withdraw ne. Tunda mun riga mun yi selling, to zai ba mu USDT. To za mu je mu duba USDT ɗin ya sauka. To ga withdraw, kun ga ga USDT ɗinmu a nan guraren ko? Kun gan shi? Ya mun saida ya ba mu USDT. Za mu taɓa withdraw. Ga withdraw nan kuma again. To mun taɓa withdraw, USDT za mu yi withdraw, kun gane? Za mu saka mene? All. To nan za mu saka wallet address na USDT mene? BEP20. Kun gane ko? USDT BEP20. Kun gane? So wannan shine in sha Allah. Allah ya datar da mu. Bari mu duba mu gani in sha Allah. To so yauwa, to gashi mun shiga cikin exchanger, za mu taɓa deposit. Za mu shiga mu deposit, taɓa deposit. To USDT na gaya muku BEP20 ne za mu yi amfani da shi. Kun gane ko? Za mu yi amfani da BEP20 ne, USDT BEP20. Kun gane? So za mu yi me? Za mu yi copy. Sai minimizing. Sai mu tafi can cikin P2P wallet ɗin namu. Kun gane ko? So ga ta nan. Sai mu shiga, sai mu saka wallet address ɗin mu a nan. Kun gane? Za mu yi pasting. Kun ga mun yi pasting? Dama mun riga mun saka all. Kun gane ko? Ok, ayya, sun ce mana minimum withdrawal is 10. Kun gane? To amma ku idan naku ya kai guda 200. Kun gane, airtime ɗin kuka zo ka sa za ku yi withdraw kayan ku instantly. Kun ga sun ce mana minimum withdrawal to 10 abun nan mene? Kun gane ko? Gashi nan sun ce 10. Kun gane ko? So wannan USDT TRC20 ne. Saboda za mu yi okay, only transaction with BNB Smart Chain Network. Kun gane ko? So za kuma su caji $1. BNB Smart Chain Network ne, ma'ana BEP20, BEP20, kun gani nan ko? BEP20 za ku yi amfani da shi. So Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu sa'a. Wannan shine ƙarshen bidiyo insha Allahu Rabbi. So duk wanda bai rijista ba, zan aje link na Atom ɗin da kuma link na shi P2P abun nan ɗin insha Allahu Rabbi, sai ya ƙoƙari ya je ya yi rijista domin shi ma ya fara amfana insha Allahu Rabbi. Akwai bidiyo na farko, wannan shine bidiyo kashi na biyu. Kar ku manta ku danna mana subscribing kuma ku sharing saboda ƴan uwa su amfana. Insha Allahu Allah Ubangiji ba mu sa'a ya ƙara wuce mana gaba baki ɗaya ya samu dace. Na gode naku har kullum Yamai Hassan daga wannan channel na mai albarka na Hassan Online TV. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya datar da mu baki ɗaya. Amin summa amin.